Sayyidina Umar yana da tawali'u. Ko babu shakka ba abin mamaki ba ne a samu Sayyidina Umar yana da tawali'u, domin su ne manyanmu, su ne sahun farko waɗanda suka yi rayuwa da manzon Allah. Kuma abin da Alkur'ani ya nuna mana, to misali Suratul Qasas aya ta 83, Allah ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce kun ga gidan lahira muna sa ta ne ga wanda bai son girma, bai son girma kuma bai son barna. Abu biyu ne. In kana son girma, wallahi zai wuya ka shiga aljanna. Kuma in kana da sha'awar barna, nan ma ba za ka samu aljanna ba. Shine Allah ya dunkule ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Dama kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ne ga masu kiyaye Allah. Sai wanda ya kiyaye Allah shine wanda yake samun gidan aljanna. Allah ka samu iya. Don haka yasa son girma ba zai yi a same shi ga sahabban manzon Allah ba. Kada sai na Umar, babban mutum, babban mutum, amma ya tashi ya zo gidan sahabi ya shiga ya same shi ana mar tsifa ya ce ka batta ta yi maka, damuwa ta kawo ni. Anya irin wannan za a same shi ga shugaban ƙasa? A ce mutum ya tashi ya zo gidan malami saboda yana da buƙata. Babu shakka wannan shi ke nuna babban bala'i ga shugabanni shine girman kai. Ba musibar da take gaban mai mulki kamar girman kai. Na biyu shine sha'awar barna. Dan abu biyu Allah ya hada a nan. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi. Allah ya baka mulkin, babu shakka kai ne shugaba, Allah ya sani kuma ya baka, amma ka nuna kai ba kowa ba ne. An baka mulkin amma kar ka nuna kana da ɗaukaka. To wannan shine siffar mutanen ƙwarai. Kuma kar ka yarda a yi barna a tafiyarka. Dan abu biyun nan in sun gamu, wallahi mutum da aljanna sun yi bankwana. Kai wato sharrin girman kai ya wuce duk inda muke tsammani. Ibn Taymiyyah in ka duba Majmu'u Fatawa wanda yana mujallal na farko shafin 16, farkon mujallal na farko zaka gani. Yace at-takabburu sharrun min ash-shirki. Girman kai ya fi shirka sharri. Ai kaga mutane muna ɗauka ba abin da ya fi shirka. Ina, girman kai ya fi shirka sharri. Ka riƙa jin kai kai ne, saboda haka za ka nuna isa da iko. To babu shakka sharrin da mutum yake game da shi, yake tare da shi, wallahi fi na shirka.